Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Gyaran budurci. Wacce ta rasa budurcinta, wato kamar bazawara ko kuma budurwa da aka yi wa fyaɗe ko kuma wata hanya ta daban kamar lesbian ko yin sex. Mata da yawa suna aure cikin fargaba idan suka haɗu da ƙaddara ta fyaɗe ko kuma saduwa da namiji, kuma hakan ya yi sanadin rabuwarsu da budurcinsu, don sun san maza da yawa sun fahimci hanyoyin da za su gane mace idan ta rasa budurcinta, kuma daga daren farko ango zai iya fara canjawa amaryarsa da soyayyar da yake yi mata, har ma wasu suna faɗa wa zuciyarsu bazawara suka auro, wato wani ya riga shi kwanciya da ita. Idan wannan ta faru da ke, za ki iya tsarki da ruwan ɗumi da kuma bagaruwa na tsawon wata guda, sai kuma matsi, shi kuma za ki yi shi saura sati 2 aurenki, kuma wannan mun daɗe da yin bayaninsa a bidiyoyinmu na baya. Kayan haɗin da za ki buƙata shi ne, na farko, ki daka garin zogale ki tankaɗe shi, ki samu man kaɗanya, ana samu a wajen masu maganin gargajiya. Na uku, ki samu man zogale, shi kuma ana samu a wajen masu Islamic Medical Center. Na huɗu kuma ki samu ƙaro, shi ne wanda ake tawwada da shi kuma ana wanke hula da shi, ana samunsa a wajen masu kayan koli ko masu wankin hula. Na biyar kuma shi ne ki samu man shanu, ana samunsa a wajen masu sayar da nono, duk ki haɗa su waje ɗaya ki kwaɓa su, su yi kamar sa'o'i 5, wato awa 5 kenan, za ki ga sun haɗe, sai ki yi matsi da shi, kuma za ki iya raba shi uku, wato ki yi matsi da shi sau uku a cikin sati 2. Insha Allahu in dai aka yi wannan za a samu biyan buƙata. Allah ya sa a dace, amin.